Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha ta mai albarka. Yau kuma a cikin wannan shiri namu insha Allah za mu kawo muku wani takaitaccen bayani ne dangane da wasu itatuwa da kan iya rage ƙiba, wato teɓa jikin ɗan adam. Da farko dai za mu iya cewa yawancin itatuwa idan mutum yana mu'amala da su, wato 'ya'yan, wato ganyaye ko kuma kayan marmari, to suna da fa'idojin da suke bawa jiki da kuma ainihin yin amfani da za su iya yi ga jiki. To amma a wannan shiri namu za mu kawo waɗansu zaɓaɓɓun ainihin 'ya'yan itatuwa waɗanda idan mutum yana mu'amala da su insha Allahu za su rage masa ƙibarsa, ba sai ya je yana shan ƙwayoyi wanda za su iya cutar da shi. Na farko dai akwai albasa. Wato albasa tana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam, kuma takan iya ainihin taimaka masa wajen rage teɓa a jikinsa, musamman ma idan yana cin ta ɗanya, idan zai iya. In kuma ba zai iya ba, to ya rinƙa ainihin sa ta a cikin abincinsa na rana ko na dare. Sannan na biyu, citta. Citta na daga cikin itatuwan da ke ƙara kuzari a jikin ɗan adam. An jima ana amfani da citta a ƙasar China a matsayin magani da ƙarin armashin jiki da kuma ƙara armashin cikin abinci. Kaɗan daga cikin fa'idar da mutum zai iya samu idan yana mu'amala da citta shine tana ƙara saurin gudanar jini, tana kuma ƙara kwantar da jijiyoyin jini, tana kare jiki daga cututtuka, tana kuma ainihin kare jiki daga kumburin jiki, sannan kuma tana rage cutar huhu, sanyi da mura da sauransu. Wato dai yin mu'amala da citta shi ma yana iya rage teɓar jikin ɗan adam, ko mu ce ƙiba. Sannan abu na uku shine ita ce ayaba. Ayaba, mutane da yawa na son cin ayaba da gyaɗa ko kuma bayan cin abinci. Ayaba tana da saurin narkar da abinci, wato yayin da mutum ya ci abinci sai kuma ya ci ayaba, to dandanan za ta narkar da wannan abincin cikin sauƙi. Ayaba tana tattare da kayan ainihin kayan gina jiki wanda ba sa sa ƙiba, amma samun amfaninta shine a ci ayaba kafin a ci komai, kuma idan za a ci abinci, sannan kuma idan za a ci abinci, wato bayan an ci abinci aka ci ayaba, to tana, kamar yadda muka ce, tana da saurin narkar da abinci. Sannan abu na huɗu, kankana. Kankana ma tana rage ƙiba sabida me? Kusan 90% ɗinta ruwa ne, kuma tana ƙunshe da kayan gina jiki da za su kare jiki daga cututtuka. Don haka ita ma kankana tana cikin irin abincin da in mutum yana mu'amala da ita za ta ainihin rage masa ƙiba. To wani tambihi kuma, ga wasu abubuwa wanda idan mutum yana yawan cin su za su ƙara masa ƙiba. Abincin da aka sarrafa kamar su fulawa da ainihin wato da kayan soye-soye na zamani, abincin da aka cika shi da kitse dafaffe ko soyayye da sauransu. Sannan kuma ga wani ɗan bayani ya kamata mu ƙara masu sauraro a cikin wannan shiri namu, wato shine shan tufa guda ɗaya a rana ko cin tufa guda ɗaya a rana na magance cututtuka da dama, kuma yawan shanta na jirkinta zuwan tsufa. Idan ana so a jirkinta tsufan jiki, sai an wato ba sai an kashe kuɗi mai yawa ba. To ba sha kaɗai za a yi ba, dole sai a rinƙa shafa ta a jiki, kuma wato sai a rinƙa ainihin shan ita tufa ɗin ko cinta da kuma shafa ta a jiki. To wannan insha Allahu zai sa a sami jirkinta tsufa a jikin mutum ko fuskarsa. Wassalam, ku huta lafiya daga wannan tasha ta.